Cikin mutane, Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan ajiye waɗanda ya so, sai ya zamanto wasu sun bambanta da wasu. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya yiwo su, kowa ɗauke da irin baiwansa, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa gare su. Shi ya sa ma wasu sun shahara ta yadda ambatansu ya ɗaukaka, akan yawan jinsu. Wasu kuma sai in ka bi tarihi kuma kakan iya sanin su wane ne. Yau cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake cewa da shi Zaidul Kairi, wanda ba kowa ne ya san shi ba. Wanda wannan Zaidul Kairi tarihi lokacin jahiliya ya ba da misali da shi, haka kuma shigansa musulunci, musulunci ya rubuta tarihinsa. Wanda kafin musuluncinsa abin da ake kiransa da sunansa Zaidul Kaili. Abinda yasa ake ce masa Zaidul Kaili saboda yana da yawan dawaki. Amma yayin da ya musulunta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya canza masa sunansa, yake cewa da shi Zaidul Kairi. Wannan sahabi Zaidul Kairi yana da surori guda biyu cikin rayuwarsa. Saboda haka akwai surar hoton rayuwarsa a lokacin jahiliya da kuma hoton rayuwarsa a lokacin musulunci. Bara mu ɗauki hoton rayuwarsa a lokacin jahiliya, sai mu bi ƙarƙashin littafin nan na tarihi mai suna Suwaru min Hayati Sahaba. Wato littafi ne mai banƙaye wanda yake kunshe da tarihin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wani malami mai suna Dr. Abdulrahman Ufdil Basha ya wato ainihin rubuta shi. Zaidul Kairi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin kail bi ma'ana doki. To saboda haka kama kana yadda uhun nasu fil jahiliya, kamar yadda mutane suka kasance suna kiransa lokacin jahiliya, suna kiransa da wannan suna ne Zaidul Kaili. Amma sunansa na Zaidul Kairi kama da ahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ba'a da islamihi, bayan musuluncinsa. Amma suratul ula, wannan hoton na rayuwarsa na farko da muka ambata a lokacin jahiliya, fatarwiha kutubul adab, littattafan adabi sun wato ainihin ɗauko mana rayuwar tasa. Fataqulu, ga abin da take cewa. Haka Shaibaniyu, wato Shaibani ya hikayanto an shaikin min Bani Amir, daga wani dattijo daga kabilar Bani Amir. Ƙala yake cewa an yi wani shekara da ruwa ya babu, ya zamanto ba tsiro, ba amfanin gona, ana cikin wani hali na talauci, fari ya same su. Ya ce halaka fi hazzar'u, wanda shuka ya halaka, waddar'u da dabbobi. Fakaraja rajulun minna, sai wani mutum daga cikinmu ya fita, bi iyalihi da iyalinsa, ilal Hira, zuwa wani gari da ake kira Hira. Wannan gari wani birni ne ko wani guri ne a Iraki da yake tsakanin Najib da kuma Kufa. Saboda haka wannan mutum ya kwashe iyalansa ya tafi. Sai da ya je wani gari da ake kira Hira, fatarakahum fiha, sai basu a wajen. Wa qala lahum, sai yake cewa da su, in tazuruni, ku jiraye ni, hatta a'uda ilaikum, har sai na je na dawo gare ku. Summa aqsama, sannan sai i rantsuwa Allah yarja ilaihim, cewa ba zai dawo wajen su ba illa idza kasaba lahum malan, sai in ya samo musu dukiya, au ya mutu ko kuma ya mutu. Saboda haka ya tafi kenan, ba zai dawo ba sai dai in ya zo da dukiya ko kuma in ya so ransa kuma ya fita, bi ma'ana ya mutu. Summa tazawwada, sai guziri Wa masha yawman kulluhu, gaba ɗaya yini ya tafi yana ta tafiya, hatta idza qabala al-lailu, har sai da ya zamanto dare ya zo masa. Wajada amamahu kiba'an, yana tafiya sai tarar da wani taiti a can gabansa. Wa bi qurbin min al-kiba, nan kusa da wannan taitin kuma muhrun muqayyadun, wani ɗan doki ne a ɗaure a wajen. Faqala, sai yake cewa hadha awwalul ganima, wannan shine farkon ganiman da na samu. Wa tawajjaha ilaihi, saboda aka sai ya fuskanci wannan doki. Waja'ala yahullu qaidahu, yana kunce wannan daurin da aka yi wannan doki. Fama in hamma bi rukubihi, lokacin da yayi ƙoƙarin ya hau wannan doki, hatta sami a sautan yunadihi, kawai sai ya ji murya ana kiransa. Kalle anhu, baggurin, baggurin, wagnam nafsaka, saboda aka tsira da kanka, baggurin. Fataraka huwa mada, saboda haka sai ba wannan dan doki kawai sai ya gaba. Saboda haka sai miƙe ci gaba tafiya. Summa masha saba ayyamin, yayi tafiya na kwana 7, hatta balaga makanan fihi marahul ibl, har sai da ya zo wani guri da ake daure raƙuma. Wa bijanibihi kiba'un, a gefen gurin kuma ga wani taiti azimin babba, fihi qubbatun min adamin, an yi wani kubba, wani taiti a ciki an yi shi wanda yake na fata ne. Yace tushiru ila thara wan ni'ima, ya ce wannan taiti gurin yana nuna maka cewa akwai yalwa, akwai dukiya, akwai ni'ima. Faqala rajulun fi nafsi, saboda haka wannan mutum da ya yi wannan tafiya sai yake faɗa cikin zuciyarsa, la budda li hadha al-marah min al-ibl, ba makawa wannan makwancin dabbobin, makwancin raƙuman nan fa akwai raƙuma. Wala budda li hadha al-kiba min ahlin, kuma wannan rumfan duk yadda yi akwai ahalinta. Summa nazara fil kiba, saboda haka sai duba ya kalli cikin wannan taiti. Wa kanat shamsu tadunu min al-mugibi, lokacin kuma rana ta kusan faɗuwa. Fa wajada shaykan faniyan fi wasdihi, saboda haka sai tarar da wani tsoho a tsakiyar wannan taiti din, wannan rumfa a wurin, wani tsoho ne wanda yake tukub. Fajalasa kalfahu, saboda haka da ya zo sai ya zauna a bayansa. Wa huwa la yash'uru bihi, shi bai ma san ya zo ba, saboda haka bai ma san da zuwarsa ba. Wa ma huwa illa qalilun, bai daɗe da zama ba hatta gabati shamsu, rana ta faɗi. Wa aqbala farisun lam yura qattun faris a'zamu minhu wala ajsam, saboda haka yana zaune kawai sai ga wani mahayin doki ya taho. Yace bai taɓa ganin mahayin doki kamansa ba, gashi babba ne yana da jiki ƙato. Wa haulahu abdani, wannan mahayi a gefensa ya to da wasu bayi guda biyu, yamshiyani an yaminihi wa shimalihi, suna tafiya a damansa da hagunsa. Wa ma'ahu nahu mi'a min ibil, kuma tare da shi akwai raƙuma sun kai kusan guda 100. Amamaha fahalun kabir, a gaban raƙuma akwai wani amali wanda yake babba. Fabarakal fahalu, saboda haka suna zuwa wannan amale sai ya durƙufa sai ya zauna. Fabarakata haula annuku, saboda haka wannan raƙuma da suke gefensa duk su ma sai suka zazzauna. Wa huna qala al-farisu li ahadi abdihi, to a nan gurin fa sai wannan mutumin mahayin nan sai yake cewa ɗaya daga cikin bayinsa, ihlif hadhihi, ya ce tatsu wannan nonon, tatsu nonon wannan dabban. Wa ashara ila naqatin samina, sai nuna wata ya nuna wata taguwa wacce take mai mai, wata mai kiba, ya ce tatsu nononta. Wasqi shaika, ya ce je ka shayar da wannan dattijan. Fa halaba minha, sai tatsa hatta mala al'ina, sai da cika ƙwarya. Wa wada'ahu bayna yaday shaykh, sai ya zo ya ajiye a gaban dattijan nan wannan tsohon. Wata naha anhu, sannan kuma sai bashi guri. Saboda aka fajara a sheku, wanda dattijo ya ɗauki wannan ƙwarya ya sha minhu jur'atan sha ɗaya au jur'ataini ko kuma kurɓa biyu, wa tarakahu, kawai sai ajiye sai bari. Qala rajulu, sai wannan mutumin da ya zauna a bayansa hankali bai sani ba, sai ya ce fadababtu na hawahu mutakaffiyan, saboda haka sai na lallabo na matso kusa da shi a hankali a ɓoye. Wa akastul ina'a, ya ce sai na ɗauki ƙwaryan, wa sharabtu kullama fiha, wa sharabtu kullama fiha, duk abin da ke cikin ƙwaryan sai na shanye shi kaf. To ya taho da yunwa dama. Saboda haka da ya shanye, farja al-abdu wa akazal ina, Can sai wannan bawan ya zo, bawan wannan mutumin sai ya zo ya ɗauki ƙwaryan sai ya tafi. Wa qala, sai yake cewa ya maulaye, ya ubangidana, laqad sharibahu kulluhu, dattijan nan fa ya shanye duka. Fa farihal farisu wa qala, saboda haka sai wannan mahayi mai wannan bayi sai yayi farin ciki da yadda an ce tsohon ya shanye, sai yake cewa ihlif hadhihi, tatsi nonon wannan. Wa ashara ila naqatin ukra, sai nuna wata taguwar kuma daban. Wadala ina a baina yadayhi, kuma ya ce a aje wannan ƙwarya a gaban dattijan a kuma kai masa. Fafa alal abdu, bawaye kamar yadda aka sashi, kama umira bihi, yadda ubangidansa ya sashi. Fajara minhu shayku jur'atan wahida wa tarakahu, saboda haka da aka aje wannan tsohon sai ya kurba so ɗaya sai ya aje. Shi kuma ya ce fa akastuhu, kawai sai na zo sai na ɗauka. Wa sharibtu nisbahu, sai na sha rabin ƙwarya. Wa karihtu an ati alaihi kullu, ya ce saboda haka sai na ji tsoron a ce na shanye duka. Hatta la uthira shak fi nafsil faris, saboda kada in sanya kokonto a cikin zuciyar wannan mahayin, yayi mamakin to ya aka yi an kai an shanye an shanye. Saboda haka yana bin abinsa ne daki daki. Summa amara al-farisu, saboda haka sai wannan mahayi umarni ya sanya wato ainihin abdahu bawansa asani bi an yadhba hashat, cewa ɗayan bawan nasa na biyun kaɗ ya ce je yanka mu akuya. Fa zabaha, ya yanka. Fa qama ilaihi al-farisu wa shawa, saboda haka wannan ubangidan nasu ya zo ya soya wannan wato ainihin ko ya gasa wannan shi wannan akuya lishaiki, saboda wannan tsohon ya gasa masa. Wa at'amahu biyadihi, saboda haka da hannunsa ya zo zauna yana ba wannan tsohon yana ci. Hatta idza shabi'a, sai da wannan dattijo ya koshe tsaf, ja'ala ya akulu huwa wa abdahu, saboda haka kuma sai ya zo ya ci da shi da bayansa. Wa ma huwa illa qalil, ba su gama ci ba da dadewa, hatta akadal jami'u mataji'ahum, kowanne kuma ya kama wajen baccinsa. Wa namu nauman amiqan lahu gadi, suka yi bacci dogon bacci har da munshari. Ya yake cewa inda zalika, a wannan lokacin tawajjahatu, ni kuma sai na fuskanto ilal fahali, zuwa ga wannan amalan babban da na ga ya zo ya dunkufa, sauran duk su ma sun dunkufa. Yace fa halaltu iqalahu, ni kuma sai na kunce igiyan. Wa rakibtahu, ko sai na haushi. Wa rakibtuhu, sai na hau, fandafa a kawai na yi gaba na ja. Wata bi'atu al-iblu, sauran raƙuma kawai sai suka bi wannan amali, saboda shine jagora, yayi gaba kawai suka bi shi. Cewa mashaitu lailati, wannan dare na kwashe ina ta tafiya. Falamma asfara naharu, lokacin da gari yayi sha yayi haske, ya ce nazartu fi kulli jihatin falam ara ahadan yatbi'uni, he na dubi kowane ɓangare ban ga wani wanda yake bi na ba, babu kowa. Fanda fa'atu fisayr, ya ce saboda haka kawai na ci gaba da garawa, ne ta tafiya, ne ta tafiya, hatta ta'ala nahar, har sai da rana yayi. Yace ina cikin tafiya su maltafattu iltifatan, sai na yi waiwaye waiwaye guda ɗaya, fa idza ana bi shay'in ka annahu nasrun aw ta'irun kabir, ya ce sai na hangi wani abu gashi nan kaman shaho ko kuma wani tsuntsu babba haka daga can nesa. Fa ma zala yadnu minni, ya ce bai gushe ba wannan abu yana ga yana ta matsowa, yana matsowa, hatta tabayyantuhu fa idza huwa farisun ala farsi, ya ce saboda kawai da ta bayyana gare ni na gano wane ne, sai na ga wannan ai wannan mahayin ne ya taho akan doki. Summa ma zala yuqbilu alayya hatta araftu annahu sahibi ja'a yanshudu iblahu, ya ce saboda haka yayi ta matsuwa ya ta matsuwa, sai da ya zo sai na fuskanci ai wannan mutumin ne yana neman raƙumansa, yana cikin su ya biyo kayansa. Yace inda zalika, ni kuma a wannan lokacin aqaltul fahala, sai na daure wannan amalan. Wa akarattu sahman min kinanati, sai na ɗauko kifiya na ciro shi daga cikin kwari. Wa wada'atuhu fil qaws, sai na sanya shi a cikin baka. Waja'altul ibla kalfi, sai na sanya wayannan raƙuma a bayana. Fa waqafa al-faris ba'idan, saboda haka shi ma abocin wannan abin da ya taho mahayin nan sai ya tsaya daga nesa. Wa qala li, kawai sai yake cewa da ni, ihlil qalfal, kunce wannan daurin da kai wannan raƙumi, kunce shi. Fa qultu kalla, sai na ce a ba zai yiwu ba, zan kwance ba. Laqad taraktu wara'i niswatan jaya, na bar mata a gida suna nan suna cikin yunwa. Bil hira, a can inda ake kira hira, a can na ajiye suna cikin yunwa.
Wa aqasamtu, kuma wallahi na yi rantsuwa, Allah arja ilaihinna, ba zan koma gare su ba illa wa ma'i malun aw amutu, sai dai a tare da ni akwai dukiya ko kuma in mutu, saboda haka ba zan kwance ba. Qala, sai yake cewa innaka mayyitun, ha ya ai ka mutu kuwa, ai matacce ne kai in dai haka kace. Ihlil iqalal fa'al, kunce kunce la abalaka. Saboda haka sai ya gaya masa kalma ta zagi. Fa qultu, sai na ce lan wa'allilhu, ba zan kwance ba, na gaya ba zan kwance ba. Fa qala, sai ce wai haka innaka lamagrur, me ya same ka? Lalle kai ka ruɗu kuwa, wato baka san ma me kake ba, lalle kana gaban mutuwa. Tun maƙala sai ya ce dallil limam, ya ce saki wannan maɗaurin raƙumin. Saboda haka sai na saka. Wa kanat fihi thalatha aqadin, kuma wannan raƙuma akwai kulli a jikin igiyansa da ake ja, akwai kulli guda uku. Sun masa'alani, daga nesa sai tambaye ni, fi ayyi aqdatin minha uridu an yada ali sahaman, wai a wani kulli nake so ya sanya min kifiyarsa? Daga nesa zai harbi ya sa min kifiya, a wani kulli nake so cikin guda ukun nan? Ni kuma fa ashartu ila wusda, sai na nuna masa na tsakiya. Fara masahama, sai ja kifiyarsa sai ya harba. Fa adkalahu fiha, kawai sai gashi ya shigar da shi cikin ta. Hatta laka annama wada'ahu bi yadi, kai ka ce ma wallahi da hannu yasa, saboda tsabar iya saiti. Summa asaba Thani wa thaniyatu wa thalitha, sannan ya harbi na biyu, ya harbi na uku. To tun daga lokacin na san fa akwai matsala. Wa inda zalika a attu sahami, daga nan ni kuma sai kifiyan da na ciro sai na maida ita ila kilana ce zuwa ga cikin kwari, sai na maida ita. Wa waqaftu mustasliman, sai na tsaya na miƙa wuya kawai, dan na san tabbas zai iya kashe ni. Fadana minni, saboda haka sai matso kusa da ni. Wa akaza saifi wa qausi, sai ya karɓa takobin da ke hannuna, ya karɓa wannan bakan da ke hannuna. Wa qala, sai yake cewa anni fa'ilu bika kaza, ni yake cewa da ni irkab kalfi, hau bayana, hau. Saboda haka sai na hau, farakibtu kalbahu, sai na hau bayansa. Fa qala, sai yake cewa kaifa tazunnu anni fa'ilu bika, yanzu me kake zaton zan maka? Bayan na hau bayan abin hawansa yake tambaya na me kake tunani zan ma? Fa qultu, sai na ce aswa azzanni, ina zata mu zaka mummunan abu ne, mummunan zato nake. Fa qala, sai yake cewa lima, to dan me kake zaton mummunan abu ne zan maka, mummunan abu zan sa ya same ka? Qultu, sai na ce lima fa'altuhu bika, ai saboda abin da na yi maka. Wa ma anzaltu bika min ana'in, kuma da irin halin da na saka ka shiga ciki. Wa qad azfaraka Allahu bi, kuma gashi Allah ya dora ka a kaina. Ai yanzu sai abin da ya wakana. Fa qala, sai yake cewa a wata zunnu anni af'alu bika su'an wa qad sharakta mahalhilan, yanzu kana tunanin ni zan yi maka mummuna abu ne bayan kayi tarayya da muhalhilan? Ya'ani yana nufin fa babansa shine wannan dattijo na cikin rumfa. Yace fi sharabihi wa ta'amihi, kai tarayya da shi wajen abin sha da kuma abincinsa, wato ya san komai kenan. Wa nadamtu tilkal lailat, kuma ka sanya cikin nadama cikin wannan dare. Fallan ma sami'tu isma muhalhal, ya ce ni kuma lokacin da ya ambaci muhalhilan ɗin nan na ji wannan suna, qultu, sai na ce a zaidul kaili anta, kai ne zaidul kaili ɗin nan? Kenan yana da labarinsa. Kai ne zaidul kaili? Kai ne zaidu mai dawakai? Kala, sai ce na'am, ni ne zaidul kaili. Fa qultu, saboda haka sai na ce kun kairu asir, ka zamanto mafi alkhairin mai ribatan bawa. Fa qala, sai ce da ni la ba'asa alaika, babu damuwa akan ka, kwantar da hankalinka. Wa madabi ila mawdu'ihi, saboda aka yi tafi da ni a bayan abin hawansa har muka koma can. Wa qala, sai yake cewa wallahi na rantse da Allah, law kanat hazihi al-iblu li, wa'annan dabbobin da kake gani raƙuman nan dana wane na kaina, la sallamtuhu ilayka, wallahi duk da na baka ka tafi. Walakin na sai dai fa wa'annan raƙuma da kake gani li uktin min akawati, na wata ƴar uwana ne daga cikin ƴan uwana. Fa aqim indana, saboda haka ka zauna a nan gurin mu ayyaman na wasu ƴan kwanaki kaɗan, fa inni ala washakin garatin, domin ni na kusa akwai wani farmaki da zan kai, kada agana mu minha, wanda zan samu ganima. Yace wa ma hiya illa ayyamin salat, ya ce ban daɗe a nan ba, bai wuce kwana uku ba.
Hatta a gara ala Bani Numairin, ya je yi farmaki wata ƙabila da ake kira Bani Numairin, fa ganima, ya kwaso ganima ƙariban min miya naƙa, sun kusan raƙuma guda 100. Faɗani iya, ya kwashe ya bani kullaha duka. Wa ba'atha ma'i rijalan, a tare da ni ya ɗauko wasu mazaje ya ce saraka ni min indihi, daga wurinsa, ya hamuni, suna kiyaye don kada in samu matsala a hanya. Hatta wasaltul hira, har sai da na zo wannan hira inda na ajiye iyalina. To wannan shine hoton Zaidul Kaili a lokacin jahiliya. Wanda a lokacin jahiliya, idan kana da fahimtar lokacin jahiliya wani irin rayuwa ake yi, rayuwa ake irin ta dabbobi, wanda mai ƙarfi yake cinye mai rauni. To tun a lokacin ka fahimci cewa Zaidul Kaili mutum ne na kirki wanda abin hannunsa bai dame shi ba. Wanda inda wani ne ya je musu irin wannan, to kuma sai dai gawansa. Bisa irin ƙarfi da Allah ya bashi na ƙira, da kuma irin yadda yake da dawakai, da kuma yadda Allah ya hore masa iya harbi. Ya je zauna da mahaifinsa ga kuma duk abin da bai tuntuɓe shi ba, kuma ba wai dan bai sani ba ne ba yake ta ƙara masa wannan nonon, dan dai baƙo ya sha ne kawai ya fuskanta. Kuma baƙon ya kora masa dabbobi ya tafi da shi, kuma ya bi shi ya same shi, amma bai kashe shi bai ɗauko sai masa alheri ya koma. Wannan Zaidul Kaili kenan, cikin ɗaya daga cikin sabon annabi, wannan halinsa ne tun kafin ya musulunta. Saboda haka wannan hotonsa kenan kafin musulunci. Yanzu gaba na gaba za mu ji hotonsa insha Allahu a lokacin da ya shiga musulunci kafin mutuwarsa. Ya ya kasance har annabi ya bashi suna ma Zaidul Kairi, ya zamanto Zaidun alheri, ba ma Zaidun doki ba, Zaidun alheri, haka annabi ya bashi suna. Allah ya masa rahama. Za mu ji a babi na gaba. Salamu alaikum.